Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin da wata kusan wallafar Zulai Sabitu. Da sallama na shigo gidan, sai na lura da mama zaune a falo. Na ce, "Mama, ina yini?" Wani kallo mai kama da ruwa ta yi min, nan na fara tunanin abin da na yi mata ne kuwa. Magana na ji tana yi wa Aisha mai babban suna, "Ina mamanki?" Aisha ta amsa mata da, "Mami tana gida wajen daɗi." Na ce, "Aisha, mu je a yi wanka ko?" Har mun fara tafiya na tsankayo muryar mama tana cewa, "To marar mutunci banza shashasha da bata san ciwon kanta ba, a haka dai za a ƙare a rainon 'ya'yan wasu, kai baka da naka." Ban ce komai ba. Idan a ce ana yin sabo da mugayen maganganu, ni kam da tuntuni na yi sabo da wannan cin kashin na mama. Sai dai kuma ita zuciya ba ta da ƙashi, tsoka ce. Duk wannan abin da mama take yi min na kasa kau da kai, sai ta ci gaba da cewa, "Tsabar iskanci, na saka ki aiki sai kika figi wannan kafafun naki masu kama da karas kika bar gidan nan ko? Wallahi ki kiyaye ni, ki yi nesa da ni ina faɗa miki. Wannan ya zama karo na farko kuma na ƙarshe da zan saka ki wani abu a gidan nan ki sa ƙafa ki shure shi, sai na yi mugun ɓata miki wallahi. Ina dalilin wani aiki, aikin banza aikin wofi, kullum mutum yana saka wasu ɗangalallun kaya ya bar gida da sunan wani aiki? To ki yi a hankali, don ina gab da hana yin wannan aikin, sai dai ki zaɓa zama da Abdallah ko kuma aikinki." Shiru na yi ina nazarin amsar da zan bata, amma sai na rasa abin faɗa, sai na bi jikina da kallo. Doguwar rigar atamfa ce a jikina ba, ta buɗe sosai har tana sharar ƙasa, ga wani babban mayafi da na saka, kuma a haka za a ce wai ɗangalallun kaya ne? Kawai na gyaɗa kai na ja hannun Aisha muka bar falon don zuwa sashe na. Ina jin ta tana ci gaba da bambamin faɗanta, amma ban tanka mata ba. Ina shiga ɗaki na Aisha ta ce, "Momi, ina jin yunwa." Gyaɗa mata kai na yi na ce, "Za ki ci indomi?" Da sauri ta girgiza min kai ta ce, "A'a momi, ba na so." Shiru na yi ina nazarin abin da zan sama mata ta ci yanzu yanzu, saboda Allah ya sani a gajiye nake sosai. Ganin dai babu sarki sai Allah, sai na ce, "Bari na ɗauko miki madara ki sha kafin na gama girki." Sai ta fara dariya har da tsalle don murna. Cire kayan jikina na yi na saka wasu, na ja hannunta muka sauka ƙasa zuwa kicin don na haɗa dina. Sai ita kuma na bata madarar ko na samu salama, don na san da anjima za ta fara yi min kukan yunwa take ji. Muna shiga kicin na ɗauko mata madara na ɗora ta akan kujera, na shiga store don duba abin da zan girka. Jidda ce ta shigo kicin ɗin, idon ta ya sauka akan Aisha take shan madara har ta fara ɓata rigar da ke jikinta, ta ce, "Kan uba, ashe baki da mutunci wannan yarinyar, to uban wane ne ya baki madarar da har zaki barnatar da ita haka?" Aisha kam sai lokacin ne ta ɗago ta kalli Jidda, ganin ta fara zaginta, tuni har idonta ya fara kawo ƙwalla, ta ce, "Momi ce ta bani." Hannu ta saka ta ƙwace kwaf ɗin da Sumayya ta zuba mata garin madarar a ciki ta ce, "To dan uwarki ba za ki sha ba, ki je gidan ubanki sai ki sha a can, tunda dai wannan babu kuɗin uwarki a ciki." Fashewa Aisha ta yi da kuka. Daidai nan na buɗe ƙofar store ɗin na fito don dukkan abin da Jidda ke faɗa akan kunne na. Sai kuma na yi mugun ganin da na yi Jidda tana zungurar mata goshi. "Jidda, lafiya kuwa? Me ta yi miki haka?" Na tambaye ta don jin ba'asin dalilin da yasa ta shiga haƙƙin yarinyar da ba komai ta ce mata ba. Kawai na ce madara ce ba za ta sha ba don ba uwarta ce ta siya ba. Wani mamaki ne ya kama ni. Tunda nake a cikin gidan nan, Jidda da Rumana ba su taɓa faɗa min wata magana ba. Ni da su kare ba zan baka ba kuma ba zan kore ka ba. Ko gaisuwa ba ta haɗa mu. Sai wasu 'yan maganganu masu muhimmanci kaɗai ke shiga tsakaninmu. Amma yau shi ne har za ta faɗa min magana. Sai na ce, "Jidda, ke kika sayi madarar da Aisha take sha? Ba ni na siya ba, amma yayana ne ya siya. Kin ga ko na fita iko da madarar ko?" Kwace kwaf ɗin na yi daga hannunta na ce, "Idan yayanki ya zo ki turo shi ya ƙwace madarar daga hannunta. Wannan na san mai iko ne da abin, ba ke karan kaɗa miya ba kawai." Dariya ta yi ta ce, "To juya ma ta fara magana kenan. Don Allah ki ji da abin da ya dame ki na rashin haihuwarki zai fi miki." Da ido na bita har ta bar kicin ɗin, ban so na tanka mata ba, amma abin nata ya wuce makaɗi da rawa. Wajen da Aisha ke zaune na je na shiga share mata hawaye na ce, "Ki yi haƙuri princess, ki rabu da Jidda kin ji, in sha madararki." Girgiza min kai ta yi ta ce, "Ni ice cream zan sha." Dafe goshina na yi don kaina bala'in ciwo yake min, na ce, "To ki sha madarar, idan muka gama cin abincin dare zan siya miki ice cream ɗin." Gyaɗa kai ta yi kafin ta karɓi cup ɗin ta shiga sha, ni kuma na fara kiciniyar girkin abincin dare. "Sumayya, Sumayya, ashe baki da mutunci? Ban taɓa sani ba sai yau wallahi.
To uban me Jidda ta yi miki da zaki da keta? Ko ke ce kika haifar min ita? Da mamaki na kalli mama da yanzu ta shigo kicin ɗin sai masifa take kamar ta ari baki. Na ce mama, me aka ce na yi kuma? Baki ma san abin da kika yi ba kenan? Girgiza kai na yi alamar ban sani ba. To uban wane ne ya daki Jidda? Ni kan ban sani ba dan ban dake ta ba wallahi. To ƙarya za ta yi miki? Na ce ƙarya za ta yi miki ne eh? Abdullah da tun shigowar mama yake tsaye a bakin ƙofar kicin ɗin dukkan abin da ya faru akan idonsa amma bai yi magana ba. Sai lokacin da ya ce mama rabu da ita zan yi mata magana. Juyowa mama ta yi ta kalle shi kafin ta ce to ka gani dai yanzu iskancin matarka har wanda kuka fito ciki ɗaya da su yi wa take yi kafin ta fice daga kicin ɗin. Wajen Aisha ya ƙarasa ya ce princess ki bani madarar mana. Bata yi musu ba ta miƙa masa cup ɗin. Ya yi mamaki dan ya san sarai Aisha ba ta kyautar madara sai ya ce yau kuma 'yan kyautar ne kenan. Girgiza kai ta yi ta ce ni ice cream nake so. To ki gama shan madara sai mu je mu siyo ko? Nan ma girgiza kai ta yi ta ce ni dai yanzu nake so. Sai lokacin ne ya kalle ni ya ce ki canza mata kaya za mu fita. Daga nan ya fice daga kicin ɗin. Ni kuma mai aiki na kira na ce ta duba min tukunyar zan je na canza wa Aisha kaya. Ina shiga falon na kai ɗaki na kafin na shiga ɗakin Abdallah na ce Kalbi sani da zuwa ya aikin bai ko kalle ni ba bare kuma na saka ran zai amsa min. Sai na kuma cewa Kalbi lafiya kuwa? Wani kallo ya watso min da idanunsa wanda nake hango tsantsar ɓacin rai a cikinsu. Sai daga bana ya faɗi dan a wannan karan ban san abin da na aikata ba. Murya na rawa na ce Kalbi magana fa nake yi. Sai lokacin ne ya shirya yi min magana ya ce zauna. Guri na samu a kusa da shi na zauna tare zuba masa idanuwa ina jiran abin da ni Sumayya na aikata. Babe, menene matsalar ki ne kam? Jiya mama ta saka ki aiki baki ba sai kika share umarninta kika fice daga gidan nan ko? An zo wajen yanzu kam. Sai ya ci gaba da cewa na zuba miki idanu dan ganin gudun ruwanki amma yau ma sai na tarar da ke kin kuma ɓata mata rai. Babe, bana son wannan sabon halin da kika tsira fa. Mahaifiyata tamkar mahaifiyarki take don haka dole ne ki yi mata biyayya kamar yadda za ki yi min ki kuma yi wa mahaifiyarki. Gyaɗa kai na ce Kalbi na fahimta sosai kuma insha Allahu zan gyara. Amma maganar ɗazu guguwar fahimta ce ka yi wa al'amarin dan nisan ban da ki Jidda ba wallahi. Hannu ya ɗaga ya ce ya isa babe, mama ce ta yi ƙarya ko kuwa ya maganar take? Wai me kike son zama ne yanzu? Buɗe baki na na yi da niyyar yin magana sai dai yayi saurin ce min tashi ki je ki shirya Aisha za mu je siyan ice cream. Tashi na yi kamar yadda ya buƙata na bar ɗakin. Kayan na ciro na shirya ta kafin na ce mata ki je gurin uncle yana ɗakinsa sai ku tafi. Bye bye ta yi min kafin ta fice daga ɗakin. Ni kuwa zama na yi a bakin gadona na fashe da kukan baƙin cikin da yake cin raina. Sai da na yi kuka na mai isa ta kafin na share hawaye na na sauka ƙasa don ci gaba da girki na. Ko da na sauko ƙasa babu kowa shiru kamar an yi ruwa an ɗauke. Daidai zan shiga kicin ɗin muka yi kicibis da Umaima. Na ce a'a anti Umaima sannu da zuwa. Wani banzan kallo ta jefo min kafin ta ce juya ashe kina gidan nan har yanzu? Tamkar saukar wata guduma haka muryar ta dake kunne na da kuma zaginta a gare ni. Ban ce komai ba sai na matsa mata daga hanya sai ta fice daga kicin ɗin kafin ni kuma na shiga. Abdallah kuwa bayan sun fita daga gidan tare da Aisha parking space ya nufa inda ya ɗauki motarsa ya buɗe mata gidan gaba kafin ya shiga shi ma. Sai da ya fara driving sai Aisha ta ce uncle kana son na faɗa maka wani abu? Gyaɗa kai yayi ya ce princess ba ni labarin abin da ya faru. Murmushi ta yi kafin kuma cike da yarinta ta ce ɗazu anti Jidda ta karɓe min madarata da momi ta bani ta ce wai ba zan sha ba tunda dai ba uwata ce ta siya ba. Wani irin ras ya ji gabansa ya yi da ƙyar ya iya daurewa ya ce ita anti Jiddan ce ta ce haka? Ƙwarai kuwa daddy har da haka ta yi min. Ta faɗa tana zungurin kanta da yatsarta kuma ta ce wai ai ba momi ta siya ba yayanta ne ya siya madarar. Ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Kenan dai wannan dalilin ne ya saka mama zuwa wajen Sumayya tana yi mata faɗa kamar ta ari baki. Ya ce ki haƙuri princess ba za ta ƙara yi miki haka ba kin ji? Gyaɗa kai Aisha ta yi ta ce to uncle wane ne yayan anti Jidda? Wani iri ya ji tambayar kamar wani babba na jera masa tambayoyi. Sai ya ce ni ne yayanta princess. Sai ta ce uncle to ka bari na sha madara mana tunda kai ne ka siya kaji. Da sauri ya gyaɗa kai ya ce to princess idan kina so ma ki shanye duka kuma yanzu ma zan siyo miki wata. Ihun murna ta fara kafin suka yi parking a bakin shagon sayar da ice cream ɗin suka shiga. Tunani ne fal a ransa.
Sai dai kuma duk hankalinsa ya biya tashi domin gani yake yi san bai yi wa Sumayya adalci ba, tunda dai bai bari ta kare kanta daga zargin da ya kafa mata ba, amma kuma yana son mahaifiyarsa fiye da duk tunanin mai tunani. Shi yasa idan a kanta ne baya tsayawa wani dogon nazari, zai hukunta dukkan wanda ya shiga gonarta. Sai da suka biya wani katotan mall ya siya mata madara kafin suka nufi gida. Isar su gida ke da wuya, Aisha ta kwasa a guje sai cikin gida. Duk kiran da mama take yi mata bata bi ta kanta ba, sai da ta isa har ɗakin Sumayya. Ina zaune a bakin gadona dan nima yanzu na shigo ɗakin. Sai ga Aisha ta shigo da gudu tana murna. "Princess, menene ya faru kike irin wannan murna haka?" Da murna ta ce, "Mommy, kalli uncle ya siya min." Da sauri na karɓi ledar da ke hannunta na buɗe, sai na ce, "Princess, cewa uncle kika yi ya siya miki?" Ta girgiza kai ta ce, "Mommy, na faɗa masa abin da Aunty Jidda ta yi min ne." Girgiza kai na yi cike da alheri na ce, "To zauna ki sha ice cream ɗin." Tana zama kuwa na tashi na nufi falo daidai shigowar Abdallah. Yana ƙarasowa na ce, "Kalbi, sannu da zuwa." Sai da ya zauna kafin ya ce, "Yauwa babe, ya gidan?" Da lafiya ƙalau na amsa. Sai ya ce, "Babe, ɗazu me yasa baki faɗa min abin da ya faru tsakaninki da Jidda ba har ta daki Aisha?" Girgiza kai na yi na ce, "Ai baka buƙaci sanin abin da ya faru ba saboda ka ce na rufe bakina." Shiru yayi kamar ruwa ya cinye shi ya ce, "Ina mai baki haƙuri akan abin da na yi. Haushin sa ma nake ji yanzu kam," amma sai na daure na ce, "Babu komai, ai ya wuce." Tashi yayi ya sauka ƙasa ya shiga kwala kiran Jidda. Tana fitowa ya zuba mata idanu tare da cewa, "Uban me Aisha ta yi miki har kika dakar musu ya?" Mama da yanzu ta fito daga ɗakin ta ta yi saurin amshe zancen da faɗin, "To shanyayye, an zana maka ƙarya da gaskiya ka hau ka zauna ko?" Tsabar rashin tunani cewa yayi, "Mama, babu wanda ya zana min ƙarya da gaskiya, sai dai iya tsagwaron gaskiyar aka faɗa min." Ido mama ta zaro ta ce, "Sakaran banza, sakaran wofi. Ni wannan duk ihun da kake yi fa akan mace ne ko? Ina dalili? Kira waccan matar taka ta mayar da yarinya gidan ubanta. Ai ba dole ba ne zamanta a nan gidan ko?" Baba ne yanzu ya shigo gidan ya ce, "Ke sa'a, baki da mutunci ashe? To yarinyar da ake magana a kanta ko babu Sumayya a gidan nan ta kai matsayin da zai riƙe ta saboda ‘yarsa ce halak malak. Tab, ‘yar Mustapha dai ko? Ai Abdallah juya ne kamar matarsa." Umaima da fitowarta kenan daga ɗaki ta faɗa tana mai fashewa da dariya. Ganin wani irin kallo da mama ta yi mata sai ta yi saurin cewa, "Mama, ina nufin ai shi Abdallah ba shi da ‘ya. Kin ga kuwa ai wannan ba za a ce tasa ba ce. Yarinya ta koma gidan ubanta kawai." Wata ajiyar zuciya mama ta sauke kafin ta ci gaba da cewa, "Gobe idan Allah ya kai mu, kara maido yarinyar nan gidan nan, ta tafi gidansu kawai." Tana gama magana ta bar falonta, ko bi ta kan abin da baba ke faɗa ba ta yi ba. Ita kuwa Jidda tuni ta sha jinin jikinta don ta san sarai mai raba ta da Abdallah a gidan nan sai ya dage. Juyowa ya yi cike da masifa nan ya fara yi mata balbalin bala'i. Tun farkon dambarwarsu har zuwa yanzu Sumayya na tsaye daga gefen korido tana kallon su, sai yanzu ne ta fito daga maɓoyarta. A hankali ko na ƙarasa tsakiyar falon na ce, "Kalbi, ka rabu da ita mana, gobe idan Allah ya kai mu zan mayar da Aisha gidansu." Ina gama magana na juya na bar falon, ban tsaya sauraron abin da Abdullah zai faɗa min ba. Ina shiga falo na yi zaman jigum, ina tunanin ta ina zan fara kiran Mustapha har na ce masa ya zo ya ɗauki ɗiyarsa, bayan kuma ina tabbacin Rumi ta dawo daga yawonta. Na shiga tashin hankali sosai, don wannan shi ake cewa ga mutuwar uwa ga soyan nama. Ga masifar mutanen gidan nan akan zaman da Aisha take yi, ga kuma ina jin nauyin mahaifinta. Ban san Kalbi ya ƙaraso cikin falon ba, sai da ya taɓa min kafaɗa ta na ɗago na kalle shi ya ce, "Ki yi haƙuri babe, amma bana nufin na amince akan ki kai Aisha gida, domin na san yadda kike jin farin ciki idan kina tare da ita. Ba zan so na zama sanadiyar da zai datse ba." Murmushin da ya fi kuka ciwo na yi na ce, "Ka kwantar da hankalinka, zan kai ta kamar yadda mama ta buƙata. Idan ina buƙatar ganin ta dan na yi farin ciki zan je gidansu na ganta." Daga haka na tashi na bar masa falon zuwa ɗakina. Zama ya yi a wajen tare da zabga uban tagumi, shi kansa ya san abu ne mai wuya mama ta sanya Sumayya, musamman a yanda Sumayya ke son Aisha, sanin take jin nauyin Mustapha, ba za ta iya kiransa akan ya ɗauke ‘yarsa ba. Ya rage a wajen a zaune yana saƙa da warwara har wani bacci ya fara ƙoƙarin ɗauke shi, sai ya tashi ya nufi ɗakinsa. Yau kam ko ta kan abincin da Sumayya ta girka ba su bi ba. Su mama ne kaɗai suka zauna suka ci iya cikinsu kafin suka bar shi a nan. Washe gari tun bayan da Abdallah ya tashi ya ma kasa haɗa idanu da Sumayya don wasan ɓuya ya shiga yi mata, wani bala'in kunyar ta yake ji, bai ma san ta ina zai fara tunkarar ta ba, amma kuma ya san babu shakka sai Sumayya ta cika umarnin da mama ta bayar, don ko shi bai isa ya tsallake umarnin ta ba. Ni ko ina tashi daga barci bayan na yi sallah da addu'o'i na na shiga wanka, sai da na yi wanka kafin na sauka ƙasa don yin breakfast. Mama na tarar a falo tana faman kallo.
Cikin raina na ce ikon Allah, to ko dai a falon ta kwana yau ne? Ganin babu mai bani amsa sai kawai na ce mama ina kwana. Dago kai ta yi ta kalle ni ta ce to mai sunan mayu an tashi kenan. Gyaɗa kai na yi alamar haka ne sai ta ce Allah na tuba. Yauke Sumayya, ai mantawa nake yi duk wannan abin da Abdallah yake yi na riga da na san ba yin kansa ba ne, shi da ya auri mayu ai sai abin da aka gani. Kuma fa ni haihuwar ma na fara zargin idan ba ke ce kike sadaukar da yaran ba tun suna gudan jini kafin su zama tsoka ga aljanunku na mayu, dan maye kam abin tsoro ne. Tashin hankali daga tashi na daga barci ko wanda na zo gidan da shi dan shi ban gani ba, amma har na fara karyawa da mugayen maganganu. Sai kuma ta ci gaba da cewa wannan karan dai dan Allah idan kin samu ciki ki yi haƙuri kar ki kai musu shi, ki bar mana shi muna buƙatar sa. Tashi tsaye na yi ina jin hawayen baƙin ciki na suna zubo min, sai dai kuma alƙawari na ɗauka akan ba zan taɓa barin mama Sa'a ta ga hawaye na ba, har ta yi tunanin ta yi galaba a kaina, sai dai kuma ba a san maci tuwo ba, ba zan taɓa karaya ba har da mama Sa'a za ta daina yi min cin fuskar da take yi min a gidan nan. Na shiga uku dan na fahimci ke mai ya ce da sunan mayu shine kuma kika tsira min idanu, ni ma za ki zuƙe min jini na kenan ta hanyar maitar ido ko? To Sumayya a hirɗinki kurwata kur wallahi, kurwata ba abin wasan mayu ba ce. To idan ba lalacewa irin ta duniya ba dan tsaban jaraba, jinin surukarki zaki sha yanzu kuma? Muryar mama Sa'a ce ta katse min tunanin da na yi nisa a cikinsa. Sai da ta kai aya a maganarta kafin na miƙe na nufi kicin don ɗaura abin safe. Yau inda a ce ba uwar mijina ba ce ta yi min ƙazafin maita, da babu shakka kotu ce za ta raba mu da ita. Amma ita mama ta zama kuturwar uwa, zama da ita dole ne. Bayan na bar falon hawayen baƙin ciki suka kuma zubo min, amma sai na share na shiga girki na. Ina cikin aikin sai ga Umaima ta shigo kicin ɗin ta ce, "Barka da safiya Hajiya Sumayya." Dan murmushin takaici na yi nace barka da asuba Umaima. Sai ta fara yan duba-duba a kicin ɗin. Nace Umaima me kike nema ne haka? Shiru ta yi min bata bani amsa ba. Ni kuwa sai na ja baki na na yi shiru domin kar na jaza wa kaina wani abun kuma. Sai ta gama duba-dubanta amma bata samu abin da ta zo nema ba, kamar an yi mata dole sai ta ce juya baki ga shuga ba ne? Ni ɗin ma banza na yi mata kamar yadda ta yi min ɗazu. Ta kuma cewa juya magana nake yi miki fa. Sai yanzu ne na juyo na kalle ta nace Umaima a iya sani na ba sunana ba kenan, sannan kuma idan kin kira ni da juya ke kuma a kira ki da mai lalatacciyar mahaifa ko kuma da wani suna kike ganin ya dace a kira ki? Ba zan zauna ki saka ni a gaba kina zagi na ba, bayan kuma ni ban ga yaron da aka nuna aka ce wannan Umaima ce ta haife shi ba. Ni kuwa kin ga tunda har ban gana ki ba, gaba ɗayan mu muke juya kenan babu wani bambanci. Ficewa Umaima ta yi daga kicin ɗin tare da fashewa da kuka. Mama ta fito da sauri har tana tuntuɓe ta ce, Subhanallahi Umaima, me yake faruwa? Cikin kuka Umaima ta ce, Mama wallahi Sumayya ce ta shiga zagina da farar safiyar nan. Cike da masifa mama ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, Me wannan matsiyaciyar ta ce miki kuma? Tana mai ci gaba da kukanta ta ce, Mama, yau Sumayya ta yi min gori akan haihuwa. Caraf mama ta ce, Ku ji gorin ɗaura ƙarfin zuciya. To ita ɗin idan ba juya ba ce da wani suna za a kira ta? Allah na tuba, tunda ta zo gidan nan ta taɓa yin ɓarin ciki ne ko kuma ta haifa ya mace ne? Babu ko ɗaya, kenan kuwa ita bata isa ta ce miki juya ba, don ita ta fi uwar juya ma. Ke, ni fa ina ga tsabar son kuɗi irin nata ma, siyar da mahaifarta ta yi, gashi yanzu Abdallah ya auro mana jaraba da kuɗinsa. Tun farkon maganganunta har ta kai ƙarshe ina daga jikin ƙofa ina jinta, ina zubar da hawayen baƙin cikin zagin da mama take jero min. Hannu na saka na goge hawaye na, sai kuwa muka yi ido huɗu da mama. Ta ce to baƙar munafuka mai baƙar aniya, kin gama zaginta kuma kin zo kina yi min laɓa ko? To ki fito ki faɗa min akan wani dalili zaki zage ta. Ke uban wane ne ya zage ki? Na riga da na san ki Sumayya, baki gadon mutunci ba, kuma wallahi ina daidai da dukkan wani iskancin da kika tsiro da shi a gidan nan. Kenan tunda dai baki samu damar zagi na ba, shine kika ɓoye a bayan Umaima kike zagar min ita ko? Da sauri na girgiza kaina, sai kuma ta ja tsaki ta kama hannun Umaima kamar wata karamar yarinya suka bar falon. Kicin na koma na ci gaba da aikin gabana. Bayan mun gama breakfast ne na shirya Aisha muka sako ƙasa don zuwa office, sai kuma na haɗu da mama a falo ta ce, mai babban suna yau zaki tafi gida ko? Da sauri Aisha ta girgiza kai ta ce, a'a ni a wajen momi zan zauna. Murmushi mama ta yi ta ce, yau kam sai kwana a gidan momi Rumaisa. Fashewa Aisha ta yi da kuka, ita kuwa mama ta fara dariya. Na ja hannunta muka fito waje na ce, Princess ki daina kuka kin ji? Wasa mama take yi miki fa. Makale ka faɗa ta yi ta ce, ni dai a'a. Na ce da gaske fa baki ga ko kayanki ba mu ɗauko ba? Sai ta gyaɗa min kai. Na ce to share hawayenki, babu inda zaki je kina tare da mominki kin ji? Da sauri ta gyaɗa min kai tana murmushi.
Tana kuma saka hannu tana goge hawayen da ya zubo mata. Shiru na yi ina binta da kallon tausayi. Gana a tsaka mai wuya, wato ko ita Aishar ba ta son zuwa gidansu, bare kuma ni da ta zamar min sanyin idaniyata. Sai da ta ce, "Momi, na bar kuka, mu tafi ofis, yau zan taya ki aiki." Motar muka shiga, har na fara driving sai ta ce, "Momi, ni ma zan je makaranta." Na ce, "To ki bari sai kin kai shekara 5." Da yatsunta ta yi min nuni ta ce, "Shekara haka?" Na girgiza kai na yi mata nuni da alamar 5 da hannuna na ce, "A'a, shekara haka." Sai kuma ta yi shiru har muka ƙaraso bakin ofis ɗin. Ina ƙoƙarin shiga cikin kamfani wayata ta ɗauki ƙara. Ɗagawa na yi tare da sallama. Mustapha ne na gani. Na shiga gaishe shi na ce, "Ina Hajiya Rumi, ta dawo ne?" "A'a, bata dawo ba. Dama ta ce ne mu je mu same ta a can." Cike da mamaki na ce, "Ban gane ba. Idan ka tafi kuma aikin ka fa?" "Wallahi na faɗa mata amma ta ce babu ruwanta, wai tana buƙatar ganin mu." "Idan tana buƙatar ganin ku to ta dawo gida mana." Shiru yayi. Na ce, "Mustapha, wallahi rayuwar aure ba za ta yi a haka ba. Kai ne namiji a gidanka. Kai ya dace ka riƙa ba da umarni ba wai a riƙa baka ba." Sumayya, ya zan yi? Tsaki na yi yadda ba zai ji ba na ce, "To wai kai Mustapha, ina dalilin wannan rayuwar da ka ɗora a kanka? Ita kanta Rumaisa haihuwarta aka yi, ba ita ce ta haifi kanta ba. Ka je ka sanar da Ummi abin da yake faruwa mana." Shiru ya ɗanyi alamar yana nazari ya ce, "Ina tsoron sanar da Ummi ne a kuma yi mata faɗa. Kin ga ba zan ji daɗi ba." Taɓe baki na yi na ce, "Zauna a haka to, yaushe za ku tafi? Yau jirgin mu zai tashi, zan zo na ɗauki Aisha." Gyaɗa kai na yi na ce, "Muna ofis, sai ka zo. Zan je gida na haɗa mata kaya zuwa anjima. Ka bawa mai gadi key ɗin gidan da na ɗakin ta kuma." Da to ya amsa kafin muka yi sallama. Na kalle ta na ce, "Kin yi missing ɗin Daddy ko?" Ɗaga min kai ta yi alamar haka ne sai na ce, "Daddy zai zo ya ɗauke ki ku shiga jirgi." Ido ta zaro ta ce, "Mommy, zan je." Na yi murmushi na ce, "To shikenan, sai Daddy ya zo, bari mu je mu yi aiki a ofis kafin Daddy ya iso." Wata irin ajiyar zuciya na sauke don ganin na samu hanyar da zan kai Aisha wajen mahaifinta ba tare da raina ya ɓaci ba ko kuma na ji kunyar Mustapha. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.